Karatunmu ci gaba aya ta 7 a cikin Suratul Mumtahana. Allah maɗaukaki yana cewa asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Ku mutanen Madina da kuka baro 'yan uwanku a Makka, addini ya raba ku, kuka zo Madina kuna musulunci, su kuma suna Makka suna mushrikanci, suna bautar gumaka. Allah ya ce da sannu za su dinga dawowa gare ku suna musulunta, suna dawowa cikin addinin musulunci. Haka kuma aka dinga yi, sai mutum ya ji ɗan uwansa ya yi hijira ya zo ya musulunta, wannan ma ya ga ɗan uwansa ya yi hijira ya zo ya musulunta. Mutum yana Madina sai ya ji matarsa ta yi hijira ta zo ta musulunta, babbansa ya zo ya musulunta, ƙaninsa ya zo ya musulunta, har family din su sake yaɗewa. Kuma an yi wannan kusan kashi 80 cikin 100 haka aka yi. Mafi yawancin mutanen Makka sun dawo Madina, sun haɗa da 'yan uwansu, sun musulunta. To shi na Allah ke ma musulmai albishir, ya ce ku kwantar da hankalinku, da sannu 'yan uwan naku da kuke faɗa da su, ku haɗu a filin Badar, ku haɗu a filin Uhudu, a ina ne ku yaƙi junanku, to za ku dawo ku haɗe ma junanku. A yaƙin Badar abin da sahabbai suka yi, su sun taho daga musulunci, waɗancan kuma mutanen Makka sun zo daga kafirci. To sai mutum ya dubi ɗan uwansa na jini wanda suke ciki ɗaya, ciki ɗaya, sai ce da shi zai faɗa, saboda fifita addinin Allah akan komai. Jama'a, wannan shine imani. A ce addinin Allah shi fi daraja a gurinka fiye da kowa. Ɗan uwanka mai bautar gunki kana iya fuskantarsa a wajen yaƙi. Ɗan uwanka da kuke ciki ɗaya ko uba da ɗa su fuskanci juna a filin yaƙi, duk an yi wannan to da tsabar su nuna su Allah suke so. Duk wanda baya son Allah, kowane ne shi, ba sa tare da shi. To da yawa suka dinga zuwa suna musulunta. Shine Allah yake cewa wallahu qadir, Allah yana da iko akan haka, ya sake haɗa ku ku zama dangi ɗaya a ƙarƙashin musulunci. Wallahu ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai rahama, zai gafarta musu ƙinku da suka yi, da zaginku da suka dinga yi, da cutar da ku da suka dinga yi, da lalata muku dukiya da suka a garin Makka, da ƙwace muku kadarori da suka a garin Makka. Duk idan sun musulunta Allah zai gafarta musu. Al-islamu ya jubbu ma qablahu. Duk ta'asan da mutum ya yi, idan ya musulunta, laifin da baya an shafe shi. Idan mutum ya ga musulunta a yau, to duk sabon Allah da ya a baya an gafarta masa. Da wanda suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda suka zo suka faɗa da shi, da wanda suka kashe sahabbai, duk idan sun musulunta Allah ya ce ya yafe musu. Na'am.